Wani boka ya ba wa wasu mutane sa'a da cewa za su yi kuɗi, amma sai sun ci naman mutum. Wallahi mutanen nan suka je suka kama yaro ɗan shekara 12, suka da higa da hijeji, suka yanka shi, suka feɗe shi fiɗa yadda ka san yadda ake feɗa rago, suka daddatsa naman shi, suka gasa shi, suka soya, suka ci naman shi. Na rantse da Allah. Kuma abin da zai baka haushi da takaici da mamaki, da uban yaron aka shirya yadda aka ɗauko yaron. Uban yaron ya kira yaron ya ce, "Zo mu je jeji, zo mu je anguwa." Yana ce masa, "Baba, ina za mu je?" Ya ce, "Hau mashin, karka dawo." Ya ɗora shi a mashin, suka higa jeji. Case ɗin yanzu haka yana nan a Gombe. An kama akalla kusan mutum tara. Domin tsabar abin ya ban mamaki, sai na ce wannan labarin ƙarya ne, saboda abin zuciyata ta ƙi yadda da maganar. Jiya sai wani mutum ya zo guri na wata magana, mun gama wannan magana, sai ce, "Malam, kaji me yake faruwa?" Sai na tambaye shi me ne, sai ya ɗauko min wannan magana. Ce, "Wai wannan maganar da gaske ne ta faru?" Ya ce, "To ni jami'in tsaron da aka kai mutanen ofis ɗinsu, ni shi yake gaya wa." Mutanen suna nan Gombe, kusan mutum tara an kama su, suna hannu yanzu haka. Na ce, "Da gaske?" Ya ce, "Kwarai." Na ce, "Ban nan shi." Ya bani, na kira shi, ya tabbatar min, ya ce in ma ina so in zo in gansu yanzu haka, har an yi cikicika musu, an shiga da su prison, zai iya raka na har prison na gansu. Da uban yaron aka kama yaron, aka higa da hijeji, aka danne shi, aka yanka shi. Jama'a, yadda ake feɗa rago, na rantse da Allah haka suka feɗe yaron nan, suka yi gutsu-gutsu da namansa, wani ɓangare suka gasa, wani ɓangare suka soya. Kai, wallahi a wata majiya akwai biyu da ke cikin gari nan, cikin waɗanda suka yi wannan abun, an taho musu da guntun naman har nan anguwar London mai ɗorawa. An zo za a bawa wanda aka ce shi aka kawo naman, yana nan a wannan tsakanin tashar da shi ake duk wasu harkoki. Ba zan faɗi sunan shi ba, har sunan shi an gaya mu, har sana'ar shi an gaya mu, har guntun naman yaron sanda aka kama su. Jama'a, da ya al'umma za ta fita daga bala'i tana aikata wannan? Naman mutum, nama ɗanka na cikinka, ka danne shi, ka yanka, ka soya namansa, ka sa a baki ka ci. Wannan fa shine al'ummar wa. Idan ka zo kana magana, sai su dinga cewa shugabanni sun yi. Yanzu wannan abin da wannan suka yi, na rantse da Allah akwai ɗan siyasa da baya aikata haka. Wallahi akwai wanda wallahi tallahi ɗan siyasa ne ko shugaba ne, amma wallahi ya kyamaci aikata irin wannan. Yanzu dan Allah, irin waɗannan da suke cikin jeji, ƙauyawa, wai fa da nufin cewa za su yi kuɗi ne fa aka ba su wannan laƙanin. Wai kuɗi suke nema a haka. Wai kuma har an yaudare su, ai akwai ma wanda sun yi kuɗin har aka nuna musu misalai da haka suka yarje wa zuciyarsu su yanka yaro su ci namansa don su samu kuɗi. Yanzu wannan don Allah, ranar da ka ɗora shi kai shine shugaban jihar ku ko gwamnan jihar ku ko ciyaman na local government ɗinku ko kuma shugaban ƙasar ku ko ɗan majalisar yankin ku, duk ba sai an yanka yaran yankin ku ba gaba ɗaya? Na rantse da Allah duk sai sun cinye yaran yankin gaba ɗaya. Amma su ne waɗanda suke kwarmato akan cewa amma ana ba daidai ba, an yi ba daidai ba, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To gashi nan. Gashi nan ƙauyen namansa sunansa wani ƙauye ne dai sunansa, sunan ƙauyen yayi kama da sunayen bare bari, irin yadda sunayen ba kaza ko ba mana ko ba wane ne, naman da sunan ƙauyen a nan dai yankin Tabbi. Ku je ku yi bincike. Naman mutum, naman mutum, al'ummar mu ta kai wannan matakin, naman mutum. Kuma labari ya tabbata da gaske an yi haka. Wallahi jami'an tsaro guda biyu ne magana da su, duk sun tabbatar da cewa wannan magana an yi haka.